Rikicin yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran yana ƙara tsananta yayin da a yau aka shiga rana ta shida da ɓarkewar wannan yaƙi. Rahotanni daga yankin Gabas ta Tsakiya sun nuna cewa tashin hankalin ya ƙaru sosai a cikin ƙasar Iran, tare da ci gaba da bazuwa zuwa sassa daban-daban na ƙasashen da suke cikin yankin Gabas ta Tsakiya. A halin yanzu dai Iran tuni ta yi barazanar kai hari ga jiragen ruwa da ke zirga-zirga a mashigar ruwa ta Hormuz, wacce ke ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin safarar man fetur a duniya. Wannan barazana ta jefa kasuwancin man fetur ɗin da kuma sauran kayayyaki da suke shigewa ta wannan mashigar ruwa ta Hormuz cikin fargaba, wanda hakan kuma ya ci gaba da taɓa tattalin arzikin duniya. Ba ga haka, rahotanni sun nuna cewa wani jirgin ruwan ƙarƙashin ƙasa na submarine mallakin ƙasar Amurka ya harba makami mai linzami wanda ya nutse da wani jirgin ruwan yaƙi katafare mallakin ƙasar Iran a yankin tekun India kusa da gaɓar ƙasar Sri Lanka. A ɓangaren ƙasar Isra'ila kuwa, rundunar sojin ƙasar ta sanar da cewa ta ƙaddamar da sabon jerin hare-haren sama kan cibiyoyin sojin Iran da ke birnin Tehran. A Amurka kuwa, jami'an Amurka da na ƙasashen yamma sun bayyana cewa hare-haren haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Isra'ila sun lalata wani ɓangare mai girma na ƙarfin sojin ƙasar Iran. Sun ƙara da cewa jiragen yaƙi na Amurka da Isra'ila yanzu suna iya shawagi a sararin samaniyar Iran ba tare da wata babbar matsala ba. A cikin Isra'ila kuma, rundunar sojin ƙasar ta sassauta wasu dokokin tsaro da aka kafa a lokacin yaƙin, inda ta sauya wasu dokoki daga matakin tsananin gaggawa zuwa matakin takaitaccen tsaro. A Amurka kuwa, Majalisar Dattawa ta ƙasar ta Amurka ta kaɗa ƙuri'a inda 'yan majalisa 53 suka ki amincewa da ƙudurin da zai tilasta wa gwamnatin shugaban ƙasa Donald Trump ta nemi amincewar majalisa kafin ci gaba da yaƙi da Iran. Sakamakon ƙuri'ar ya hana aiwatar da ƙudurin dokar ikon yaƙi wanda wasu 'yan majalisu daga ɓangarori daban-daban suka gabatar domin a daƙile yunƙurin shugaba Trump na ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran. Duk da haka, ra'ayin jama'ar Amurka kan yaƙin bai nuna cikakken goyon baya ba. Wani bincike da kamfanin Reuters da Ipsos suka gudanar ya nuna cewa kashi 25 cikin 100 ne kawai suke goyon bayan yaƙin da Amurka ta shiga da ƙasar Iran, yayin da kaso 75 na Amurkawa ke nuna ƙin jininsu da wannan yaƙi da shugaba Trump ya ja ƙasarsu ciki. Kuma suna bayyana ra'ayinsu da cewa wannan yaƙi ba yaƙi ne na kare muradan Amurka ba, yaƙi ne na kare muradan Yahudin Isra'ila. A ɗaya ɓangaren kuma, kashi 43 cikin 100 na wanda aka yi wa binciken sun nuna rashin amincewa da hare-haren da Amurka da Isra'ila ke kai wa Iran. Fadar White House ta Amurka ta kare matakin da aka ɗauka na kai hare-haren kan ƙasar Iran, inda kakakiyar mai magana da yawun fadar shugaban ƙasar, wato Karoline Leavitt, ta ce manufarsu ita ce dakatar da shirin nukiliyar Iran da kuma lalata rundunar ruwan sojin ƙasar. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ma ya bayyana cewa Iran na dab da mallakar makamin nukiliya kafin Amurka ta kai mata hare-haren. Trump ya ce da ba a kai hare-haren cikin makonni 2 ba, da Iran ta samu damar kera makamin nukiliya. A ƙasashen yankin Gulf na gabashin na wato yankin Gabas ta Tsakiya, hare-haren ramuwar gayya daga ƙasar Iran sun ƙara wato kawo cikas ga jigilar man fetur da harkokin kasuwanci a yankin Gabas ta Tsakiya. A ƙasar Saudi Arabia, sakataren harkokin wajen Amurka ya tattauna da takwaransa na Saudi Arabia game da barazanar da gwamnatin Iran ke yi ga zaman lafiyar yankin Gabas ta Tsakiya, a cewar su. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Saudi Arabia ta yi kuma Allah wadai da harin jirgin sama mara matuƙi da Iran ta kai kan ofishin jakadancin Amurka da ke Riyadh. A ƙasar Qatar kuwa, gwamnati ta fara kwashe mutanen da ke zaune kusa da ofishin jakadancin Amurka a birnin Doha saboda tsoron yiwuwar ƙarin hare-hare. Ministan harkokin wajen Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Sani ya tuntuɓi takwaransa na Iran Abbas Araghchi, inda ya buƙaci a dakatar da hare-haren nan take.
A cikin Iran kuwa, kafafen yaɗa labarai na gwamnati sun bayyana cewa sama da mutane 1,045 sun mutu sakamakon hare-haren Amurka da Isra'ila, yayin da sama da mutane 6,000 suka jikkata. A lokaci guda kuma, ana zargin cewa Mustapha Khamenei, ɗan marigayi jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei, na daga cikin manyan 'yan takara da za su gaji muƙamin jagoran koli na ƙasar ta Iran. Bugu da ƙari, gwamnatin Iran ta zargi Amurka da Isra'ila da kai hare-hare kan wurare na fararen hula guda 33, ciki har da asibitoci, makarantu, kasuwannin birnin Tehran da kuma fadar tarihi ta Golestan da ke ƙasar ta Iran. Rahotannin kuma sun kuma nuna cewa ƙungiyoyin Kurɗawa masu ɗauke da makamai sun fara kai farmaki a arewa maso yammacin Iran, yayin da wasu mayaƙan Kurɗawan Iraki ke shirin shiga rikicin. A ƙarshe dai, rundunar tsaro ta ƙasar Iran ta IRGC ta Iran ta sanar da rufe mashigar ruwa ta Hormuz, lamarin da ya kawo tsaiko ga zirga-zirgar jiragen ruwa ta wannan mashiga. A wani ɓangare kuma, shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya yaba ƙasar Spaniya, wato Spain, saboda ƙin amincewa da barin Amurka ta yi amfani da sansanin sojinta wajen kai hare-hare kan ƙasar Iran, yayin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar katse duk wata cinikayya tsakanin Amurka da ƙasar Spain ɗin. Shi kuma shugaban ƙasar ta Spain, ko mu ce firaministan ƙasar ta Spain, ya mayar da martani ga ƙasar Amurka da cewar ƙasarsa ta Spain ba ta buƙatar duk wani yaƙi, kuma ba za ta taɓa goyon bayan take dokokin ƙasa da ƙasa don kaiwa wata ƙasa hari ba. Don haka ƙasar ta Spain ma ta ƙara yin Allah wadai da matakin Amurka da Isra'ila suka ɗauka na kai hari kan ƙasar Iran, suna mai ƙin jinin wannan al'amari. To, wannan dai shine ƙarshen bayanin a yau.